السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، قد أقبلت العشر الأواخر من رمضان، فيها كثر الدعاء والبكاء، ويزيد الشوق إلى الله ودخول الجنة. إنها ليال معدودة عالية الفضل عظيمة القدر، والكيس من جاهد فيها نفسه لله سبحانه وتعالى وبادر باستغلالها وقدم فيها زهرا للدار الآخرة. فيا لسعادة السعداء الذين هاجروا في هذه الأشهر إلى الله سبحانه وتعالى وهجروا من أجله كل محبوب ومرغوب ومطلوب، واشتغلوا فيها بنيل الرضا. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في هذه العشر بالعمل فيها أكثر من غيرها، وهو اجتهاد شامل لجميع أنواع العبادات من صلاة والقرآن الكريم، أي قراءة القرآن، يحيي ليله بالقيام والقراءة والذكر والصدقة ودعاء وغيرها، اغتناما لشرف هذه الليالي وطلبا لليلة القدر فيها. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. رواه مسلم. وقالت أيضا: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. متفق عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه عباد الله، فاستغفروا الله إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Bayin Allah, farko godiya ya tabbata daga Allah Madauki Sarki, Ubangiji wanda da ikonsa da rahamansa ya ba mu wanga wata mai albarka free. Saboda waɗansu annabawa da al'ummansu sun neme da Allah ya ba su Ramadan, amma Allah bai ba su ba. Haka kuma Ubangiji Allah Madauki Sarki ya ba bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'ummansa Juma'a, wanda annabawa da manzannai da al'umma da suka wuce kuma sun neme da a ba su Juma'a, Allah bai ba su ba, ya ce wanga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna su ne. Bayin Allah, yau zance mu shine malam na ce muna ha hiya layali al-ashr. Wai to gashi kwanuka Lailatul Qadr na 10 ya zo. Yau maudu'u kenan, kwanuka na 10 na ƙarshe wanda a cikinta ana samu Lailatul Qadr. Kamar na zuwa na ji malamina yana magana zance gaba da haka. Bayin Allah, makon da ya wuce mun tsaya nan mun yi magana kamar wasa, muka ce idan Allah bai kashe mu ba, muna rahaman Allah, muna rai lafiya, za mu dawo Juma'a an tambaya yaushe za a yi Lailatul Qadr. Mun yi magana nan da muka wuce. Yau idan muka sha ruwa mun samu 19, babu shakka idan kidaya mu zai daidai, ranar Ladi da dare ya kamata a fara Lailatul Qadr. Idan kidaya na ya yi kyau dai. Bawan Allah, me ya saura? Ramadan ya kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramadan na karewa da rai mutum kuma na karewa. Ya kamata mutum ka sani haka. Ya kamata mutum kowane rana ka sani, kowane rana ya wuce cikin ya wuce Aka ce Juma'a ya wuce, a cikin shekarun da Allah ya baka da kwanukan da ya baka ya wuce kuma. Ya sa idan Ramadan za shi, yau mu ce sauran kaza, to ka kidaya kai da kuma ranka za shi. Bayin Allah, Malam ce kwanuka 10 na ƙarshen Ramadana ga su nan suna zuwa, suna zuwa. Malam ce fiha kasratu du'a. Bayin Allah, abin da ake neman mu da shi shine wanda Jalla wa Ala zai ba shi rai da lafiya, ya samu ya shiga a cikin wannan kwanuka. Malam ce fiha kasratu du'a. Abin da ake neman bawa a cikin shine yawan addu'a. Yawan addu'a. Tun wannan kwanuka bai kai ba, watan nan duka dungum, abin da ake nema wajen bawa shine yawan addu'a, neman gafara, neman yafewa, neman aljanna. Balle wannan kwanuka 10 suka zo. Ya ce ya kamata bawa Allah ka yi yawan addu'a, matukar addu'a, wal buka, kuma ka yi yawan kuka zuwa ga Ubangiji Allah, cewa Allah ya ji tausayinka, Allah ya karbi ibadanka, Allah ya karbi azuminka, Allah ya karbi sadakanka, Allah ya karbi nafilanka, Allah ya karbi wannan. Ya kamata muna kuka. Malam ce wa yazidu shauka ila Allah. A cikin wannan dare ko kuwa a cikin wannan kwanuka 10 na ƙarshe, sai gani bawa Allah so marmari zuwa gaban Allah, ka gani yana mai sauri-sauri. Bawan Allah, ya kamata ka duba cikin zamantakewanka a cikin Ramadana har zuwa kwanuka 10 na ƙarshe, idan ka samu kanka kana ganin marmari zuwa ga Ubangijin Allah, kana marmari zuwa ga neman gafara, kana marmari zuwa ga masallaci, kana marmari zuwa ga jin maganar Allah, kana marmari zuwa karanta Qur'ani, kana karanta Qur'ani a cikin wanga wata, ka samu kanka da yawa haka, ka gode ma Allah kaman Allah Ubangiji ya sa ka cikin mutanen ƙwarai. Haka kuma idan ka samu kanka kuma kana cikin waɗanda suna kuka neman aljanna a wurin Allah, cewa Allah Ubangiji ya ba su aljanna, ka san cewa kaman Allah ya maka dadin kai. Malam ce, me yasa ba ce maka kai marmari, kai sauri sauri zuwa ga Ubangijin Allah? Me yasa? Innaha layalin ma'duda. Wai kwanukan nan, kwanukan nan kidayayyu ne. Kwanukan nan bai da yawa. Kwanukan nan kidayayyu ne kamar kan da Ubangiji Allah ya faɗi cikin Qur'ani. Kwanukan Ramadana kidayayyu ne. Yau idan muka sha ruwa, 19 days ya wuce. Wanda ya yi kirki cikin kayi ya wuce, kuma bai kuma har gobe kiyama. Rana ba ta zo ta koma ba. Kowane rana ya zo duniya, muna ce Juma'a, Juma'a ya dawo. Eh, Juma'a ne, amma ba ranar nan ba ne. Shi ya wuce, bai komo kuma sai da kiyama. Aka Allah yi shi. Ya sa idan yau muka sha ruwa muka samu 19, ya wuce kenan. Za su zo su zama wurin Allah, za su shaida mana gobe kiyama. Allah, a cikina wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, bai yi kaza ba. An ba su komowa. Malam ce, mu yi sauri zuwa ga Allah Ubangiji, kwanuka ba su da yawa, Ramadan ya kare. Malam ce, wannan kwanuka 10 da ya saura za mu shiga cikin aliyatul fadl, wai suna da fadala masu girma. Ramadan duka dungu yana da fadala, amma kun gani kwanuka 10 da za mu shiga cikin, Malam ce fadansu kuma ya kuma yana karuwa. Don Ramadan ban mamaki, da more muna zuwa karshe, da more lada kuma na karawa, kowane aiki yi kuma lada na karawa. Da more muna zuwa karshe, da more alkhairi na karawa. Ya sa bayin Allah, Malam ce, mai hankali, mai hankali, mai wayo, ya ce alkaisu man jahada fiha nafsahu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce mai hankali, mai wayo, shi ko dokan wanga kwanukan da muhimmanci, ya yi jihadi ransa, ya yi bautan Allah a cikinta, saboda ya reserve wani abu gobe kiyama ya samu shiga da aljanna. Malam ce mai wayo, mai hankali, shi ne wanda zai iya doki wanga kwanukan da suka sauran ga, ya dore tamba saboda ya reserve ma kanshi wani abu lada gobe kiyama. Wai mai hankali shi zai yi wannan, mai wayo shi zai yi wannan. Amma wanda bai da wayo, bai da hankali, shi ne wanda zai wasa da kwanukan da suka saura na ƙarshen ga, wallahi. Amma mai hankali, wallahi, bai so a ce ya yi kwana a cikinsu. Bai so a ce ya yi wani abu, ya miss kwanukan da ke sauran ga. Malam ce mai hankali shi ne wanda zai falka. Idan ka yi wasa cikin kwanukan da suka wuce, 29 days idan ka yi wasa cikin, 20 days idan ka yi wasa cikin, malam ce a ce maka mai hankali 10 days ga dai wallahi bai wasa da shi. Ya sa bil aks, wanda ya yi wasa da 10 days ne saura, to mun ce shi bai da wayo kenan, bai san ciwo kanshi ba. Bayan Allah, malam na ce muna, fa ya sa'adatu su'ada, wai ya daɗin kai da masu daɗin kai, daɗin kai da masu daɗin kai, su ne waɗanda suna guduwa a cikin kwanukan da ya sauran ga, kwanuka 10 ga, suna yawan guduwa zuwa wajen Ubangijin Allah. Ba su ba chance. Idan sun ba chance kwanuka suka wuce, kwanukan da suka sauran ga ba su ba chance. Suna salkaka, suna mika wuyansu zuwa ga Ubangijin Allah Madaukakin Sarki. Bayan Allah, me yasa? Malam ce, domin su nemi abin nema a wurin Ubangijin Allah, su nemi kwadayin kirki wurin Ubangijin Allah, su nemi aljanna a wurin Ubangijin Allah, su nemi yafewa a wurin Ubangijin Allah, su nemi biyan buƙata a wurin Ubangijin Allah a cikin wanga kwanuka da suka saura. Suna busy a cikin wannan kwanuka 10 ba saboda komi ba, linail rida Allah subhanahu wa ta'ala, don su samu yardan Ubangijin Allah a cikin kwanuka 10. Bayan Allah, kwanuka 10 ga sun fi komi tsada. Ba wani abu da ke da tsada a cikin duniya ya kai kwanuka da suka saura gabanmu. Ya sa Malam ce, mai wayo, mai hankali shine wanda zai gane wannan. Faqad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, mu ji tukuna, ya kamata mu gane, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tun ba shi card, ya tun ba shi green card, ya tun ba shi hope. Ya ce, ya kai bawa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Ubangiji Allah na yafe maka gaba da bayanka. Abin da kai da baka yi ba duka ni na yafe maka. Ma'ana mutuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne ke sakan shi da aljanna. Kaman kan da muke da labari, waɗansu sahabai suna duniya, Allah ya ce musu, Annabi faɗi musu, idan sun mutu aljanna za su shiga. Ma'ana su nan tsakanin su da aljanna mutuwa ne. To, amma wanga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muka yi maganan shinga, cewa Allah ya yafe mai gaba da baya, tsakanin shi da aljanna shine mutuwa. Mu ji abin da idan kwanuka 10 ga ya saura yake yi. Sai mu duba mu da shi, ko mu da sahabai. Bayan Allah, inda ni ne yau, Umar bin Khattab ko Usman bin Affan ko Ali bin Abi Talib, a'a, ai da sallah na bari. Domin su suna duniya aka ce musu kaman, kuma wanda ya fani musu shi ne Ubangiji Allah ya bashi taskiya ce, la yantiqu anil hawa In huwa illa wahyun yuha. Wai ni bawana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai magana son zuciya. Komi zai faɗi wahayi from ni Ubangiji Allah. Shi ya faɗi ma Umar bin Khattab cewa Ubangiji Allah ce maka, idan ka bar duniya, aljanna ya baka. Ya sa ba jayayya, ba wani tambaya kuma. Amma ne su ne idan suka ji ayoyin Ubangiji Allah suna kuka, suna ciwo cikin gidajensu. Inda ni yau aka ce kama, a'a, an baka green card, wai ka mutu ka shiga aljanna. Da ka ce malam an kira sallah, na ce a baka ji ba ne, ko baka sani ba, tambaya faɗi maka yi. Ni na tun gama, ni na tun gama na kai ka je ka famu nanka. Mu yanzu da haka za mu faɗi. Ba lokaci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malam na gwada, ya kasance yana aiki mai ƙarfi, aka malam faɗi. Ya ce, kana annabiyu sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi hadhihi al-ashr. Wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kwanuka 10 da ke zuwa ya saura a lokacin na rayuwa a cikin Ramadana, kwanuka 10 na ƙarshe, subhanallah, yajtahidu, yana matukan ƙoƙari, yana matukan aiki, yana matukan wani aiki, bil amal fiha akthar min gairi. Yana marmari, yana sauri-sauri, bai wasa, bai kwana, yana aiki sosai na ibada, ya fi kowane lokaci. Ma'ana aikin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yi a cikin ashar awakhir min Ramadan, ibadan da yake yi, sallan da yake yi, sadakan da yake yi, karanta Qur'an da yake yi, aikin kirkin da yake yi, wai ya fi kowane lokaci. Ma'ana yana dokan 10 days na ƙarshen ga special 10 days na Ramadan. Shi wanda aka ce mai kaman mun yafe maka gaba da baya, tsakanin ke da aljanna shine mutuwa, shi ke wanga abu. Amma ga mu nan, kullum na ba da misali, saboda muna da Oman FM nan, Zongo Junction, ko sunanka ma ba a taɓa an kira cikin ba. Sunanka, su ba sai ma ko wani zongo ma an haife shi na zongo, sunan shi Khalid ba. Mu ne ba mu jin, idan 10 days ya kai, mun manta da kanmu, kamar kan da malam faɗi ba wayo. Mun manta da kanmu kamar babban ni'ima Allah ya mu 10 days da ya kamata mu kunna television, ya kamata mu bar komi, mu kama Ubangijin Allah. Yanzu ne malam base na cika da zama da fira. Yanzu ne muna duban ball da shaitanai suka nema su bata mu tsakaninmu da Allah. Yanzu ne an bata mu da wasu film, film, film da matattakinmu da sisters mu. Mu duba abin da aka yi na duniya. Yanzu ba wani time da saura, wallahi, illa man rahimahullah. A cikin television, kowa an jera time, time kaza an yi film ga, time kaza an yi film ga, saboda a bata al'umma da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ma idan baka jin Turanci, to ka futa da Turanci, an kawo maka na Hausa. Idan ka ce baka jin Hausa, an kawo maka Twi. Kowane yare shaitanai al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an translate kowane yare saboda ka ji, ka bata lokaci wurin nan saboda Allah ya kama ka gobe. Amma ba wayo. Idan muna yi wannan a cikin watanni 11, Ramadan kuma ba mu jin tsoron Allah, mu bari wannan abubuwa, ko da ba mu bar su duka, mu ce bari mu bari saboda girman Ramadan, saboda girman wanga wata. Idan ba mu bari saboda girman ashar awakhir, kwanuka 10 ga, amma ya baka mamaki, ba wala bai sai kamar wanga kwanuka ya shiga ba, shi ba ruwan shi. Yana kaman wai ya kamata idan Ramadan ya shigo mutum ya sake, a gan mutum ya sake, halin shi ya sake zuwa good, maganar shi ya sake zuwa kirki, kirkin shi ya sake. Amma kana ganin cikin Ramadan, har wa yau muna faɗin ga wani ma shi Ramadan ba Ramadan daidai ne a wurin shi, bai kamata a samu bawan Allah ka ba. Bayin Allah, Malam ya ce, wa huwa ijtihadun shamilun li jami' anwa'il ibadat. Wai aikin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yi a cikin karshe 10 na Ramadan ya mamaye kowane aikin kirki duka baki daya. Ya mamaya. Kamar kan muka bari farko, ba karanta Qur'ani kadai ba, a'a. Ba sallah kadai ba, a'a. Ba kirki kadai ba, a'a. Ga zikiri, ga karanta Qur'ani, ga yawan nafilfili, ga soyayya tsakanin mutane, malam ga sunan dai, ga sadaka. Wai izan Ramadan ya saura kwanuka 10, Annabi na aikin kirki, yana sadaka. Amma izan saura kwanuka 10 ga, yana sadaka, yana alkhairi, kaman kan da iska ke buga sannan hadari mai rahama ya sauko muna duniya. Yana yawan sadaka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa yana sadaka? Yana neman rahaman Ubangiji Allah. Yana neman yafewa Ubangiji Allah. Bayin Allah, wai kuma yana mi? Wa du'a, yana yawan addu'a, yana yawan kuka, yana neman yafewa. Kaman kan da ake ba da labari, wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana saya nafila, ba farilla ba, nafila. Idan ya saya kan nafila, bayin Allah, ya saya, ya saya, har kafafuwansa na kumbura saboda ibada. Bayin Allah, ban mamaki, wannan wai an yafe mai gaba da baya kenan. Ya kamata mu tambaye kanmu mana, da ni farko da jama'a, wanda wai an yafe mai gaba da baya tsakanin shi da aljanna mutuwa, shi ne wanda ke saya nafila wo da dare da ana kwana na jin daɗi, yana saya, ya saya, ya saya, yana kuka gaban Allah, har kafafuwa suna kumbura. Aka ce, ya Rasulallah, ke wanda aka ce an yafe maka gaba da baya, yaya kana saya nafilfili haka har kafafuwanka na kumbura? Yana saya yana karanta a cikin raka guda, ya kare karanta Suratul Bakara, ya shiga cikin Al Imran, yana saye. Wanda nan ga izan malam ya saya a cikin tarawih, yana karanta, ya karanta Suratul Sabbih full one, gobe wasu ba zuwa masallaci. Ba zuwa. Idan malam ya karanta Sabbih full a cikin tarawih, gobe wasu ba zuwa. Ka tambaye shi, "A jiya ban gana ba." "Wallahi malam na dadewa kwarai." Sabbih, ya ce malam na dadewa kwarai. Bai zuwa. Amma manzonka sallallahu alaihi wasallam, ba farilla ba, nafila, yana karanta Suratul Bakara ya kare, ya shiga Suratul Al Imran ya kare, har zuwa kafafuwan shi na kumbura, yana neman rahaman Ubangiji Allah. Kuma shi ne aka faɗi mai an yafe mai. Alwata rana ana tambayan shi, to ya kama ka fito da kanka. Shi ya ce musu kama, a'a, don shi idan Allah ya ce ya yafe mini, afalam akun abdan shakur? Kar in kasance bawa mai godiya? Ashe ma godewa kai gode ma Allah, Allah ya yafe mana, yana saya to. To ina ga mu? Na farilla barka shi ba mu yi. Ana nan masallaci ana karanta kul huwallahu a kare, Falak a kare, Inna a'tainaka a kare. Ya sa yanzu imamai kuma da maluma da zan zo masallaci sha karanta kul huwallahu. Allahu akbar. Malamin nan wallahi ya yi ba da sallah. Ha, wallahi ka je wurin shi yanzu yanzu an gama. Amma ba laifi bane. Ba laifi bane. Amma da more ka yi, da more za ka samu lada. Bayin Allah, Nana Aisha tana ba da labari kuma cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance idan kwanuka 10 suka shigo, iza dakhala ashar, wai idan kwanuka 10 suka shigo, shadda mi'zara. Idan an ce shadda mi'zara, ma'anan shi kamar mutum ya daure tamba, ya daure tamba, ya yi serious. Wai idan kwanuka 10 ya shigo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana daure belt, ma'ana yana serious. Wa ahya laila, yana rayar da wannan dare 10. Wa aikaza ahla, Yana tada iyalinsa. Yanzu mafi yawa babanninmu, baba da mma suna himma da ibada, amma ba kula da yaro ba. La, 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 ba daidai ba ne. Baban, kar ka yi wasa da wannan yaron kan da ya kai ya kamata yi ibada, ya balaga ko ba balaga ba, ya kai ya kamata yi ibada. Baba da mma, kar ka yi wasa o. Wallahi kai wasa da wannan yaro, sallan kan nan gobe kiyama wallahi ya zama bola. Wani ya ce, kamar yaya, malam? Eh mana, an kai gaban Ubangijin Allah. Da aka kama yaro za ta mace, "A ni baba na bai ce yi sallah ba." A kuma gaskiya, baba na bai ce yi sallah ba, mma na bai ce yi sallah ba, baba bai ce mu je masallaci ba, mma na bai ce mu je masallaci ba. Kuma Allah na duba kai kuma baba ka sani. Ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tada iyalansa, wai ku tashi, kwanuka 10 ya zo, ba wasa da su. Malam ce, idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka, ya kamata mu kuma mu yi himma a cikin wanga kwanuka 10, bayin Allah. Malam ce, kar wani ya yi kuskure, days nga ya bata time gado. Bawa Allah, kar ka yi wasa. Idan ka yi 20 days azumi ya kare, me yasa 10 days zai zama ka problem? Kuma a cikin 10 days nan za a ba jawaiz, za a ba abin da ka yi wahala tun 1 har 20. A cikin 10 days nan za a ba kowa green card shi. She 10 days nan kuma ka koma baya kana wasa. Malam ce, wa alla tudi'a sa'atiha ath-thamina. Aka kuma ce, wai kar wani ya yi wasa da kwanuka 10 ga masu girma, masu daraja, masu gold, thamin, masu girma, kar ka yi wasa da kwanuka 10 ga. Wurin da ya yi mini daɗi kuma yana bani tsoro da malam ya faɗi za mu karanta. Malam ya ce, wal mar'u minna la yadri fa innahu qad yudrikuhu marratan ukhra. Malam tambaya ce, to a cikinmu wa ya sani 2025 Ramadan kana cikin ko baka cikin? Wanga shine ya kamata mu yi kuka. Idan ka yi wasa da wanga kwanuka 10 na ƙarshe wanga Ramadan ko shekarar wanga Ramadan, malam ya ce, a cikinmu wa ya sani next year 2025 Ramadan kana cikin? To idan baka da tabbas cewa ya yayi ba ka cikin, to me yasa za ka yi wasa da wanga kwanuka? Me yasa za ka yi wasa da wanga Ramadan? Kuma ba ka da tabbas cewa kamar, to muna ce 2025, wa ya ce mun kare Ramadan 2024? Wa ya ce mun kare? Wa ya ce? Domin Annabi ya ce muna, wai idan mutum ya tashi, iza asbahta, wai idan gari ya waye maka, fala tantazir masa'a. Kar ka ce kana cikin masu damance. Balle ni na ce 2025. To, 10 days muna faɗi ga wani ne zai buga kirji ya ce ni na gani ƙarshen 10 days? Ya daga hannu shi mu gani. To, amma na tambaya, wai kar ka yi wasa da kwanukan da suka saura. To, idan Allah Ubangiji ya baka ka kare wanga Ramadan lami lafiya, na mun ji. Yana tambaya, wai kana da tabbacewa kama 2025 Ramadan kana cikin da wannan? Ya sa ai wanga mai hankali kamar kan malafi da farko da mai wayo bai wasa da wanga watan Ramadan. Domin yana ganin kamar la'alla, la'alla bai samu Ramadan sabon shekara. Ya sa bayin Allah, ya kamata mu yi hankali. Malam ce, ibadallah, bayin Allah, wa min a'zam khasa'is hazihi ashr al-mubarak. Wai abin da ya sa wanga 10 days suka samu quality a wurin Allah, suka samu quality a wurin mutane. Farko, malam ce, anna fiha lailatul qadr. Abin da ya sa 10 days na ƙarshe suka zama quality, suka zama kamar gold, suka zama zinariya, malam zai kidaya muna, ko ba za mu yi kari ba, amma wai farko, fiha lailatul qadr. Wai a cikin kwanuka 10 nan akwai lailatul qadr cikin. Malam ya faɗi muku sannan shigo. Ubangiji Allah na ba da labari, Yana cewa a cikin Qur'ani, cikin Suratul Qadr, yana ce, "Wa ma adraka ma Lailatul Qadr." Allah na tambaya, wai ya kai ɗan'uwana, ya kai bawana, wa ma adraka, me zai nuna maka abin da ake kira Lailatul Qadr da kana wasa da shi? Bayin Allah, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kowane shekara muna jin maluma suna fadiwa. Quality 10 days da ya sauran ga muka yi faɗi ga Lailatul Qadr, samun shi bawan Allah, za a baka lada kamar ka zama duniya 83 years da wasu months. 83 years da wasu months. Bayin Allah, daraja na biyu wanda ya sa wanga kwanuka 10 suka zama quality, Allah na faɗa cikin Qur'ani ce, anna hazihi laila nazala fiha al-Qur'an jumlatan wahida. Wai kun gani wanga Lailatul Qadr, a cikin ta aka soko da Qur'ani a cikin Lawhul Mahfuz gaba ɗaya. Qur'ani dungun duka gaba ɗaya aka soko aka ajiye sama duniya a cikin Lailatul Qadr. Maluma suka ce wannan ya sa wannan dare ya samu daraja saboda an soko da Alkur'ani a cikinta. Bayin Allah, idan za ka duba ka je cikin Qur'ani, Allah ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Ubangiji Allah ce, mu su Allah mun soko da Alkur'ani a cikin dare Lailatul Qadr. Ubangiji Allah shi ya ba mu sifa ibada da ke cikin wannan Lailatul Qadr. Shi ya ce, "Lailatul Qadr khairu min alf shahr." Idan ka yi ibada cikin ka dace da Allah, za a baka lada kamar wanda ya zama duniya, ya yi ibada, ya karanta Qur'ani, ya yi azumi, ya yi kowane ibada. Alf shahr, 1000 wata, watanni guda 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 1000. She malumma suka duba watanni guda guda 1000 nan, suka yi lissafin nan, wai ka samu 83 years and some months. Wa ya ce maka kaman kai ka kai wannan years 83? Wa ya ce mun kai wannan years? Ma'ana idan ka yi ƙoƙari a cikin wanga wata, ka samu wanga lada, bayin Allah, ko da next year baka yi rayu ba, ka dace yayi. Eh man, ka dace. Ka dace. Ko da baka samu next year, wanga aya na wanda kuma ka dace wurin Allah. She wanga days ya zo maka kana raye, bawan Allah, sai ka yi wasa da su. Bai kamata bawan Allah ka yi haka nan ba. Bayin Allah, ga daraja kuma na biyu, abin da ya sa wanga wata ya zama special. Allah Ubangiji na ce muna, abin da ya sa mu su Allah muka girmama wanga wata, ya zama wata mai albarka. Muka koma cikin Qur'ani, Allah ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka." Allah ya ce mu su Allah muka soko da Alkur'ani a cikin daren albarka. Ma'ana a cikin daren 10 days ga duka masu albarka a wurin Ubangijin Allah. Ya sa bawan Allah, kowane ibada kake yi, ma'ana kana cikin albarkan Ubangijin Allah. Bayin Allah, me yasa wanga wata ya zama special? Allah Ubangiji na faɗi muna ce, abin da ya sa wanga wata ko wanga kwanuka 10 suka fi albarka, suka zama kaman gold. Tanazzulul mala'ika li barakatiha wa azam qadraha. Wai domin mala'iku na soko a cikin wannan daren Lailatul Qadr nan, suna soko. Special mala'iku suna sokowa. Ba ni na faɗi ba, mu koma cikin Qur'ani kuma. A cikin wannan sura, Suratul Qadr nan, Allah ce, Tanazzal mala'ikatu war ruhu fiha. Wai mala'iku masu girma, masu yawa suna soko a cikin wannan dare Lailatul Qadr. Shi Allah ya ce, war ruhu fiha, da kwamandansu wanda shi bai sokowa duniya idan ba wannan lokaci ba. Bai sokowa, amma saboda darajar wannan dare. Malam Ikilil da yana zuwa yana bayani, ya yi maganansa. Bayan Allah, yanzu ga izan sarki, Baba Alhaji Lilo, manyanmu, wannan da suna da za a ba da announcement suna, wai an kira baki, an zo auren sarki. Mun kira mutane Nigeria, mun kira minista kaza, mun kira MP kaza. She za a zana karshe, wadda to da sarkin America misali. Wadda don aka za faɗi, ma'ana ba waranga kada ba. Ya sa Allah ce, wai mala'iku sun soko a cikin wannan daren Lailatul Qadr. She ya ce wa wawul ataf, she ya kara da oboro, wai war ruhu fiha. Ma'ana the special guest da kanshi zai soko a cikin wannan dare. Malam, ai wannan dare bai kamata ka yi kwana ba. Amma wannan dare kana ganin mutum ya zama dindin television, hal ko ne education, hal a sa salatu, ya manta kamar wannan dare na zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Allah, wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana hau kan mumbarinsa a Madina. Mumbarin na an step uku ne. Da Annabi ya zo yana hau kan wannan mumbari, she sahabbai suka ji na ce, "Amin, amin, amin." A'a, kuma ba su gan shi da wani suna fira ba. Sun ji yana amsa, "Amin, amin." Da aka kare ya ce, "Ya Rasulullah, da kana hau mumbari mun je kana ce, 'Amin, amin, amin, lafiya?" Ya ce, "Haka nan ne, da ina hau mumbari, she malaka Jibril ya zo mini. Saboda ba lokaci, wai malaka a cikin amin ukun nan, na biyu ya ce mai kaman, ya Rasulullah, ka amsa amin, wanda Ramadan ya zo yana rai da lafiya, har Ramadan ya kare bai samu yafewa ba, Allah ya hallaka da shi, ka ce amin." Shi ya ce amin. Bayan Allah, wanga magana na cikin hadisai da yawa, kuma mun ji shi da yawa, muna repeating ne, ba mu sai na mun faɗi muku wani magana, wallahi sabon magana. Amma fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kawai ba wani abin da malami zai zo sai ne zama sabo. Ko wani da muka yi faɗi, wallahi an faɗi sannan a haife mu, wallahi an jima, amma tunasarwa ne. Ya ce amin, wai Annabi ka amsa amin. Wanda Ramadan ya zo yana rai da lafiya, har Ramadan ya kare, bai samu yafewan Allah ba, bai samu rahaman Allah ba, wai shi ya tabe, ya tabe, ya tabe, ya yi nisa da rahaman Ubangiji Allah. Bayan Allah, wanga maganganu muka yi ga duka, ga zufa da muka zo cikin wanga masallaci, mun bar aiki, an bar business, wai saboda mun ce mu musulmai ne. Ga arna suna wasa waje, wanda bai ce su zo su yi wa'azi ba, ga suna. Matuƙa ce kai musulmi ne, wallahi sai ka prepare. Ya bari wani malam ya ce kamar, aba dan wana, kar ka bari ka fita wasu. Arne shi ya doki wannan arne, shi kafiri ne, shi ya accept wannan, yana cin alade, yana shan giya, yana riba, yana zina, yana kashe mutane, yana kuma wai ba lahira. Shi ya kwashe guda, shi ya futa, ba ruwan shi. Kai ka ce a'a, kai musulmi ne, kana neman lahira. To yanzu kai ne ba musulmi ba, kai ne ba kafiri ba. To yanzu gobe kiyama ya za a yi da kai? Ya sa ka choose gudan nan gaba ɗaya, kamar kan da su kuma suka choose guda. Ya sa idan ka ce kai musulmi, wallahi ka yi ya zuciyanka. Ka sai kamar akwai wani rana wani zuwa, akwai lissafi. Ya sa wanga wata Allah ya ba mu free bayan Allah.
Free Allah ya ba mu, mu yi ƙoƙari mu doki wannan ni'ima. Ya sa mala'ika Jibril ya sauko a cikin wanga watan Ramadan. Ya sa bayin Allah mu yi ƙoƙari kar mu yi wasa da wanga dare, saboda ba lokaci, babu yawan magana. Wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wanda ya tashi, man qama Lailatul Qadr, wanda ya tsaya da Lailatul Qadr imanan, da imani cewa saboda Allah ya saya, ba saboda a yabe shi ba, ba saboda a ce bai saya ba, ba saboda a ce yana da ƙarfi ba, a'a, shi ya saya saboda Allah ya ce a nemi wannan Lailatul Qadr, shi ya saya. Wahtisaban, ya nemi yardan wurin Allah, ya nemi ladan shi da wurin Allah. Wai gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wai Ubangiji Allah zai yafe maka laifin da kai ya tun wuce da Allah zai kama ka, Allah ya yafe maka. Bayin Allah, ya sa wanga kwanuka kar mu yi wasa da shi. Kar mu yi wasa da wanga kwanuka. Wanda Allah ya yafe mai gaba da baya, shi bai yi wasa da shi ba. Ina ga mu? Malam ya continue ya ce, fama hiya illa layalin ma'duda. Wai kwanuka 10 ga kuma layalin ma'duda, kwanuka ne, dare ne masu kidayayyu. Wani lokaci ma muna sai muna kidaya 10 days, za mu ji wai an gani wata, sai mu yi sallah. Kwanuka ne masu kidayayyu jama'a, ba su da yawa. 20 days ya wuce, bai kashe ka ba. Lokacin za a ba da tazkiya, za a ba da green card na aljannan nan, sai ka bari ka je kana wasa, wani ya zo ya kwashe free. A'a, malam ce layalin ma'duda, wai kwanuka ne masu kidayayyu, ba su da yawa. Tamurru sari' alal abd, wai suna wuka da sauri, wallahi, gaban bawa. Wai kwanuka ne suna wuka da sauri sauri. Ya sa kar ka yi wasa, kama akwai more time. Samari wai, oh, ni bai girma ba, idan bai yi wanga shekara ba, next year ni na yi. Wa ce maka? Baka je hospital ko gida, wai mata haifu yaro ya mutu ba. Wannan ma wa'azi ne. Zan kace kai baka girma tukun, alkai ka samu ka sha ruwa, ka ci tuwo, ka ci balangu, ka ci Indomie, ka ci sakwara, kai kana ce kai yaro. Wanda aka haife shi, mma na kire shi, yana koma layi da fa, shi fa. Wanga shi kuma wa'azi ne, ya sa ba lokaci. Bayin Allah, mu yi himma, wanga kwanuka, mu zo gaban Ubangiji Allah, mu yi yawan kuka, yawan addu'a, yawan neman gafara. La'alla wanga wata zai mutu, Allah ya yafe muna. Bayan yafewa ma, ga bukatunmu da yawa. Talauci ya mamaye mu duka baki ɗaya. Ga talauci. Talauci baya ba kyau. Yi roƙon Allah, wata ya zo. Samari, kana neman visa, ga watan da ya kamata ka samu visa ya zo. Kana neman aiki, ga watan aiki ya zo. Kana neman aure, ga watan aure ya zo. Kana neman manyanci, ga watan. Yi addu'a cikin kai kuka ka duba. Da wata zai kara abin da zai maka. Amma idan kana shi yi ban yi shakka, wannan ne baka gani. Amma idan ka saya ma Allah sayawa sosai, insha Allah za ka samu rabon Ubangiji Allah, sannan Allah biya bukatanka. Bayin Allah, lokaci ya wuce, ba za mu kara hutuban ba. Muna roƙon Ubangiji Allah Jalla wa ala, muna roƙonsa ya sa mu gan Lailatul Qadr. Allah mu ya sa mu gan Lailatul Qadr. Allah ya sa muna cikin wanda za su gan Lailatul Qadr. Allah mu ya biya bukatunmu. Azumin da muka yi tun wannan rana al yau za mu sha ruwan ga, Allah ya sa an karba. Wanda muka yi kuso kuma Allah ya yafe muna. Wanda suka saura kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya biya bukatunmu. Allah ya sa mu dace. Babanmu Sarki Ali da Allah ya biya bukatunsa. Allah ya san niyyarsa, abin da ke mana alheri Allah ya yi mai. Abin da ke so Allah ya kiyaye mai. Babanmu Ali, babanmu Lilo, gashi nan yana gabanmu, Ubangiji Allah ya kiyaye shi a cikin aiki, Allah ya sa albarka. Shi kuma abin da ke nema wurin Allah, Allah mu ya sa ya dace. Babanmu Alhaji Ali, ga sunan dai manyan duka baki ɗaya, Allah biya bukatu mu duka. Wanda suna da lafiya, Ubangiji Allah ya kara lafiya. Wanda ba su lafiya, Allah ya ba lafiya. Samari, wa ma adraka shabab. Samari, Allah mu ya biya bukatunku. Abin da kuke nema wurin Allah, Allah mu ya sa a dace. Masu tafiya, Allah ya biya bukatunsu. Wanda suka kai wurin, Allah ya biya bukatunsu. Wasu na nan kuma suna so tafiya kuma, Allah ya ba su sa'a. Wanda suna da aiki nan kuma, Allah ya sa albarka. Masu ciwo suna gida, Allah ya ba su lafiya. Suna hospital, Allah ya ba su lafiya. Suna yawo da ciwo su, Allah ya ba da lafiya. Wanda suna da lafiya kuma muna ciwo, Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu arziki mai albarka. Garinmu Ghana, Allah ya kawo kwanciyar hankali. Sauran garuruka duka, Allah ya kawo kwanciyar hankali. Ga Palestine, ga Gaza, ana fada, Allah ya kawo kwanciyar hankali.
Allah ɗauka musulunci kan kafirci. Allah biya bukatunmu. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. تفضل.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا. A gyara safu, a daidaita safu jama'a. Daidaita safu yana cikin cikakken sallah Ubangiji. Ya sa ba ana saya ko taya ba ne, a yi hankuri. Idan ana ce ka saya da kyau, yana da kyau. Sayawanka da kyau kuma Allah ya karbi sallanka, Allah ya karbi sallolinmu. استووا واعتدلوا يرحمني ويرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. حياكم الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد،